Masifaffiyar ƙauna, kashi na 17. Alhamdulillah, alhamdulillah. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza, haka zalika kuma cikin littafin Maman Shukur marubuciya. Yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi, Masifaffiyar ƙauna kenan. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci da muka tafi. Assalamu alaikum. Sir, we are calling in the respect of payment wadda kai na yaronka Khalid Muhammad ɗazun nan. Muna buƙatar mu san yaushe kake so a aiko maka da yaronka. Da sauri cikin harshen Turanci baba ya ce, "Menene? Waye ya biya kuɗin?" Da sauri lauya ya cire waya daga kunnen shi, ya sake kallon screen ɗin nan inda ya katse kiran ɗin. Yana kallon screen ya kalli namban baba da yake kan laptop ɗin shi, ya ga daidai namban daidai ya ɗauka. Waziri da ke kallon shi ce, "Ya aka yi ne?" A hankali ya ce, "I'm coming, sir." Take ya ƙara kiran baba, ya sa waya a speaker ya ce, "Baba." Baba na ɗauka kafin ma lauya ya yi magana, cike da masifa baba ya ce, "Kaga, ni fa ba ni na biya kuɗin yaron nan ba, kuma koma waye ya biya wannan shi ya sani. All I know is Khalid, koma waye kace, is not my ɗana, is not my son. I repeat, he is not my son. She is just someone I have and pick up on the TT na kawo shi gidana. That is why I use the boy to pay back my debit ɗin da na karɓa. In yayi ta zama a gidanku, ai ku ɗin dama kuna nan kamar charity ne yadda kuke ba da taimakon nan. Na san za ku riƙe shi da kyau. Please, I don't know him. Nobody should send him back to me because I will send him away. I'm not his father. I have no blood ni da shi. Na ba ku yaron nan, please, tunda an biya ku bashin ku wanda ban ma san waye ya biya ba, to alhamdulillah, amma that boy, I hate him. Bana buƙatar jin ko sunan shi ne, bare kuma har akai ga wani maganar ganin shi a rayuwa, bana so. Thank you, sir, bye bye." Sake kallon wayan ɗin kawai lauya ya, sannan ya kalli waziri ya ce, "What kind of father is this?" A hankali Otum ya ce, "I don't blame him. Dama an ce mutanen arewa haka suke, ba su damu da 'ya'yansu ba, sai kaga su yi ta haihuwa suna ta tattaran yaransu suna kai su almajiranci, san ba su damu da su ba, su dai kawai su yi ta haifansu. Wannan wani irin abu ne haka? Iyaye ne za su riƙa haka? Kai, Allah da ya kyauta." A haka dai suka gama surutunsu, yayin da sarki ke cewa, "Dama haka mutanen arewa suke, sun fi kowa haihuwa, sai su je su yi ta abin da ba shi ba, kuma ba su iya kula da yaran tamkar wasu wadda tsinto su suka yi." Juyowa Otum ya kalli mai martaba wadda ya shiru yanzu, duk jikinsu ya yi wani irin yanayi, ya ce, "What do we do with the boy now, sir?" Kafin baban ya yi magana Tobi ya ce, "Dad, I want the boy. He should keep working for me, but every month za mu dinga bashi salarin shi a hannu ya tara. Later da ya ga zai iya amfani da su, he can use it for something, tunda uban shi doesn't want him again. I want my boy." Tun da ya fara magana baban shi ke kallon shi. A hankali ya ce, "Why do you love that boy so much, Toby? I have never seen you love anyone like that." Murmushi kawai Tobi ya, inda ya tashi ya hanyar fita ya ce, "Just keep my boy for me. If his dad don't want him, ni I want him. Zan dawo da shi side ɗina baki ɗaya, na bashi ɗaki da zai zauna a wurina, ya bar ma ɓangaren bodyguard. Love you, Dad." Ya wuce ya fita. A hankali baban shi ya ce, "Love you too, my son." Sannan ya kalli Otum ya ce, "The boy stay with son. Wayo Allah, stay with my ɗana. Tunda ɗana na son shi shikenan." Gyaɗa kai kawai Otum ya kalli lauya ya ce, "That boy ya zamo mai sa'a. Prince love the boy. An gama. He will never take him. You can go." Tashi kawai lauya ya tafi abin shi, tunda dai masu abu ne da abinsu. To shi kenan, farko kenan cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 17 wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur, har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Ina dai ƙara ba da haƙuri akan shiru da kuka ji ni a labarin nan na tsawon lokaci. To alhamdulillah. Da wurin misalin sallar magariba ya yi fakin a gidan, ya fito ya wuce ciki, bai tarar da ita a falo ba, haka yasa ya wuce sama ya tura ƙofar bedroom ya shiga. Akan kafet ya hango ta tana sallah.
Sanye da ɗaya daga cikin hijaban da ya siyo mata da suka yi mata mugun kyau. Jinginuwa ya yi da bango, ya yi holding na hannayensa, yana kallon yadda take sallah har ta idar da sallah ta sallame. Ta juyo, hijabin ya mata kyau sosai ba na wasa ba. Juyowa ta yi ta kalle shi, sannan a hankali ta ce, "Good evening, sir." Ba tare da ya kalle ta ba ce, "Stand up and let's go back home." Gyaɗa mai kai ta yi, gabanta na faɗuwa. Ta miƙe ta tattara kayayyakinta da ya saya mata idan da tattara ya riƙe, sannan yana kallon ta ya ce, "Let's go." Karo na biyu. Ganin tana cike da tsoro ne kawai kitonta ta saka, sannan ta tashi ba tare da ta cire hijabin ba suka fice zuwa mota. Ya sa kayan a boot inda ya zuba, yana kallon ta ya buɗe ba wani leda ya ɗauko wani facing cap ya ciro ta. Ya matso gabanta ya tsaya, ya cire mata hijabin jikin nan nata. Tana kallon shi, gashin ta ya zubo. A hankali ya koma baya ya tattara gashin, duk da ba iyawa ya bai tufke ya sa mata p-cap ɗin nan don yana ganin Anti Ayobami tana yi wa Princess. Sannan ya sa mata p-cap ɗin nan, ya bi ta da kallo sanye da riga da wando har lokacin ya ce, "Enter." Shiga motan kawai ta yi ta zauna, gabanta na faɗuwa ba kaɗan kaɗan ba. Ya mai da ƙofa ya rufe, ya wuce gaba ya zauna ya tada mota. Mai gadi na musu bye bye, gabanta na dukan uku uku. Tafiya yake yi a hankali har suka iso cikin gidansu, inda ya je ya fakin ya wuce. Bodyguard sun zo za su masa sannu da zuwa, ya ce su bashi waje kawai. A haka suka tafi. Ya buɗe ƙofar bayan motan ya miƙa mata hannun shi. A hankali ta kama hannu, ya ji hannunta da zufa sosai. Saukowa ta ya kai hannun shi ya gyara mata pickup ɗin nan, ya kare ta da jikin shi, ya riƙe hannunta suka fara tafiya da sauri. Duk set ɗin bodyguard da za su zo da sauri kan su ƙariso zai hana su, baya buƙata. Cikin ikon Allah suka isa ɓangaren shi. Har sama ya kai ta wani flat ya buɗe mata ya ce, "This is your room. Koyaushe zaki kasance a nan. If anybody come, da wanda ya zo ganinki, maybe dad ko mom za su iya zuwa ganinki. Idan suka zo, akwai kayayyakin da zaki sa a cikin wardrobe ɗin nan. Idan sun tafi kin dawo sai ki zo ki cire ko." Gyaɗa mai kai ta a hankali, sai kuma a hankali ta ce, "Thank you, sir. May Allah bless you." Juyawa ya wuce yana murmushi. Ta kalli ɗakin ɗin, ya haɗu sosai ba na wasa ba. Bakin gado ta zauna, sai kawai gashi ya shigo da kayanta. Ta bi shi da kallo har ya wuce ya fita. Tana mamakin me yasa yake ta ɗawainiya da ita haka. He is so good. Da misalin 9 ta ji an yi knocking, sai kuma aka buɗe ƙofar aka shigo. Yana riƙe da tire. Daga ƙofa ta ya tsaya ba tare da ya shigo ba ya ce, "Come." Tasowa ta yi a hankali cike da kunya, babu ɗan kwali a kanta, ta ƙariso gaban shi ta tsaya ba tare da ya bata abincin ba. Cikin murya ‘yar ƙarama ƙasa ƙasa ya ce, "See on oje amala." Kai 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 kai. Da sauri ta ɗaga fuskanta ta kalle shi, domin this is the first time ever da take tare da shi da ta ji yayi yare. Kowaye zai mishi magana da turancin nan nashi mai daɗi yake magana, ko in an mishi yare ma da turanci zai reply. Yadda take kallon shi ne hakan yake kallon ta shi ma. Hannun shi kawai ya zare guda ɗaya daga tire, a hankali ya kai setin idanunta. Da sauri ta limshe idanunta ta sakar masa ɗan ƙaramin murmushi da ƙaramin bakinta ta ce, "I don't hear what you say, sir." Muryar shi can ƙasa kamar wadda zai mata wani irin abu sai ya ce, "Open your idanunki, let me tell you what I'm say." Gently ta sake buɗe idanunta da suka kaɗa suka kankance, ta ɗora idanunta akan nashi. Sai da ya ji wani irin yar a jikin shi, amma da yake a haka ya dake. Da wata kalan murya mai sanyi ya ce, "I said za ki ci amala?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali ba tare da ta yi magana ba. Hakan ya sa ya bata tire ɗin. A hankali ta kai hannunta ta karɓa, sannan ya ce, "Good night, yarinya." Ta gyaɗa mai kai, ya wuce ya fita tare da rufe mata ƙofa. Komawa ta yi ta zauna tana kallon amalan nan ne da miyarsa da komai da ruwa sosai da sosai ta ji domin ta ci don babu yaji. Abin ya yi mugun mata daɗi, ya bata mamaki ba kaɗan ba. Ta cinye tas, ta tashi ta shige bayi ta wanke hannunta da bakinta. Ta ji daɗi, inda ta zo ta saka sakata a ƙofa ta je bayan ɗaki, inda ta zuga an zuba mata kayan wanka na komai da komai da mayuka da duk wasu abubuwan wanka, sai ƙamshi wurin ke yi. Inda ta yi ta fito ta kwanta ta yi bacci zuwa ƙarfe 2. Ganin ta kasa bacci ne, kalaman baba ne suke ta mata yawo a kai. Hakan yasa ta tashi ta zauna ta buga tagumi tana ta tunani. Ta kasa yarda da cewa zancen da Yarima ya mata bayani, ta kasa yadda da haka cewar ita ba 'yar baba ba ce bayan an ce suna kama. Ganin damuwan nan zai mata yawa ne ya dawo sabo, kawai sai ta je ta ɗauro alwala ta fara salloli. Da misalin ƙarfe 3:30 bacci ya kwashe ta, bata ƙara tashi ba sai ƙarfe 6. Alwala ta je ta ɗauro, ta fito ta yi sallah, ta zauna ta yi askar ɗinta na safiya kafin ta karanto Alƙur'ani daga can kuwa, dan bata ga Alƙur'ani a ɗakin ɗin ba. Kamar a mafarki ya ji wani irin ƙira'a mai daɗi yana tashi yana ratsa kunnuwan shi, wadda ya sa ya buɗe idanuwan shi tas. Ya tashi ya zauna yana sauraro, duk da dai ba da ƙarfi take yi ba, amma dai yana jin ta sama-sama. A hankali ya sauko daga gadon shi, ya zo ya wuce bayi. For the first time da a rayuwar shi ya ji yau bai yi wanka ba. Kawai alwala ya ɗauro ya fito, yau ba zai wanka ba kai. Alwala ya ɗauro ya fito, zo ya sallah. Bayan ya yi sallah ne ya sallame, ya tashi a hankali ya buɗe ƙofa ya fito. Knocking na ƙofar ɗakin ta yayi, tana kan darduma tana ji an yi knocking, hakan ya sa ta tashi tana sanye da hijabinta ta buɗe ƙofa. Suka haɗa ido, saukar da idanunta ta yi ƙasa ta ce, "Good morning, sir." Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Zan fito, zan fita motsa jiki, stay inside, okay?" Gyaɗa mai kai ta a hankali ya wuce ya tafi, ya mai da ta mai da ƙofar ta rufe. Tana kan darduma tana zaune ta ci gaba da karatu. Ta ji ya buɗe ƙofa ya fito, ya sauka ƙasa, ya buɗe ƙofar falo ya fice. Tashi ta daga kafet ɗin nan ta je ta tattara ɗakin, duk da dai babu abin da ya same shi. Ta zauna ta yi shiru tana tunani, babu mai shigowa ɓangaren shi da safe, barin ma yanzu da an san ya tafi motsa jiki. Bari ta je ta gyara mai ɗakin shi. Buɗe ƙofa ta yi ta fito, ta je ɗakin shi ta gyara, ta gama komai, duk abin da yake da buƙatar gyara sai da ta gyara, har ɓangaren wardrobe da sauran abubuwa ma. Haka kawai ta tuna more than ever tana buƙatar, she want to work for him, she want to make him happy, saboda yana da kirki sosai, ya taimake ta, ya taimaki rayuwarta, ya rufa mata asiri. One by one take tattara kayan da duk suka zubo daga wurin ɗin daga hanger. Kana gani ka san kuwa kayan wasu kayan yake nema, wasu suka zubo, hakan ya sa shi kuma ya ƙyale su. A haka ta ci gaba da yi dai, mamaki yake bata, bata ga yadda abin yake ba. Gashi dai ɗan gayu ne amma babu abin da ya iya. Ta yi nisa sosai a wurin gyara, tana arrangement na komai da komai, kusan duk shi ya zubo da su. Ta ji an buɗe ƙofar bedroom an shigo, muryar mace ne. "Hi baby, ina ta kiranka boyfriend, baka ɗauki wayana ba." Shiru ta yi, ta bi ɗakin da kallo ganin baya ciki. Ga dai gadon shi a hargitse. Tana sanye da dogon wando ne da riga na da ya kasance dogon wando ne na jeans blue da ya kama ta sosai, da wani riga mai spaghetti hand fari da ta yi zanzaro da wandon jeans ɗin nan a samanta, ta saka belt. Kayan nan sun amshe ta sosai, kafanta sanye da dogon takalmi, tana kamshi sosai inda ta iso. A haka ta ƙariso sai surutu take yi. Ga wannan uban gashin da ta saka ɗin sun zubo har waist ɗinta. Ta yi kyau sosai, tana riƙe da expensive handbag ɗinta da iPhone 12 Pro Max a hannunta. Tana ta kalle kalle. Shigowa ta yi ta zauna a kan gado, ta sake ɗaga murya ta ce, "Baby, are you in bathroom? Come out, can't wait to kiss you." Gabanta ne ke wani irin mugun faɗuwa jin muryar mace wacce bata san wace ce ba. A hankali ta ajiye rigar shi da ke hannunta ba tare da ta yi making any movement ba. Ta fara kalle kalle tare da neman inda za ta ɓuya. Ɓangaren kayan shin ɗin ko a wurin wandon shi da ta kalla da ya fi kowanne a ɓangaren wardrobe ɗin tsawo, saboda a tsaye ake sagale abubuwan ɗin ba tare da kayan ba tare da an ninke su ba. Da sauri ta je wajen ta hau ta shige tare da tsugunnawa ta ɓuya a bayan wandunansa, tana toshe bakinta saboda tsabagen tsoro. Gajiya ta yi da zaman, jin shiru ta tashi ta yi bathroom ɗin, ta sa hannu ta yi knocking ta ce, "Baby, are you in there?" Shirun da ta ji ne yasa ta buɗe ƙofar bayi, bata gan shi ba, haka yasa ta yi tsaki ta bar bayin a buɗe ta zo wajen ɓangaren kaya. Buɗewa ta yi ta ga bata ga kowa ba sai kayan shi, riguna a ƙasa. Kawai ta yi tsaki ta ce, "Baby, har yau Tobi bai iya aikin komai ba. I'm sure kaya yake nema inda ya zo ya zubar da kayan nan haka cikin wurin ɗin kuwa." Zara ta ƙara toshe bakinta tana bin wurin da kallo kaɗan da ɗan space ɗin da ke wurin tsakanin wando da wando da ke wajen. Ta ga ta tsugunna ta kwashi rigunan nan ta saƙala su a hanger ta maƙala A ƙarfen su. Sannan ta bi ɗakin da kallo tana murmushi ta ce, "Perfect, my prince." Sannan ta juya za ta fita. Kamar daga sama ta ji kamar hannu ko kuma jikin mutum ne ga ƙafafunta da ta tankwashe ta ɗora kanta a kansu. Da farko dai ta ɗauka imagination ɗinta ne, sai kuma can ta ji movement ɗin abu mai nauyi da sanyi da kuma ƙurzunu-ƙurzunun fata a kan fatarta. Wani irin mahaukacin ihu ce wadda ya sa Ayoka da har ta buɗe ƙofa za ta fita sosai ta juyo daidai lokacin da Zara ta faɗo ƙasa da gudu daga wurin ɗin. Haka zalika wani irin ƙaton kunkuru ne ya sauko ƙasa, shi ma ihu ta fashe da shi. Ita ma Ayoka ihu ta kwasa, domin a cewarta mayu ne, domin kuwa kunkuru ne kawai suka faɗo daga sama da ɗanta da dama ga ta nan fara kamar albino. Ihun da Tobi ya ji ne da yake ƙoƙarin shigowa ɓangaren nashi da sauri kuwa, ganin motan Ayoka da yayi ne yasa da wani irin mugun gudu ya buɗe ƙofar ya shigo. Yadda Ayoka take ihu haka Fatima take ihu tana ƙoƙarin komawa baya, don baki ɗaya sun haukata. Kunkurun nan yana ƙoƙarin neman inda zai ɓoye, yana yayo kan Fatima da ke komawa baya daidai lokacin da Tobi ya buɗe ƙofa ya shigo kenan. Ya bi Ayoka da take maƙale jikin bango da ihu da kallo, zai wuce shige ɗakin. Ta kama hannun shi da gudu ta ce, "Baby, don't go, it's a witch with her tortoise partner." Fisge hannun shi kawai ya yi ciki yana kallon yadda Zara ke ihu tana ja da baya, kunkurun nan na ƙara binta. A hankali ya tsugunna ya ɗauki kunkurun nan yana shafa bayanta. Da sauri dukkansu suka yi shiru suna bin shi da kallo. Fatima kuma na sauke tagwayen ajiyar zuciya daga inda Ayoka take ɓoye ta ce, "Tobi." Juyowa yayi ya kalle ta ya ce, "Is my tortoise, I left it here yesterday." Yayi inda yake ajiye shi ya maida ta ya ajiye. Hakan ya sa Ayoka ta kalli Zara da ta yi zuru-zuru ta ce, "And who is this girl?" Juyawa ya kalli Fatima, wani irin kallo ya mata da sai da ta yi rauro da idanu. Ya yi shiru. "What are you doing here?" Kanta ta sauke ƙasa cike da tsoro ta ce, "I come to clean the house." Kamar zai rufe ta da faɗa, sai kuma ya daure ya ce, "Stand up and go back to your room." Tashi kawai ta yi a hankali, kanta na ƙasa, ta zo za ta wuce. Ayoka tana kallon shi ta ce, "Tobi, who is this girl? Which work is she doing for you, bayan ba ma ɗaukan mata aiki?" Wani mugun kallon da ya sakar mata ne kawai ya sa ya ce, "Allow her to pass." Take ta barta ta wuce ta fice daga ɗakin. A hankali samu gu ya zauna a kan kujeran da ke ɗakin yana sauke ajiyar zuciya. Ko kaɗan bai so Ayoka ta san da zamanta ba. Zuwa da sauri Ayoka ta yi ta tsaya a gaban shi tana nuna shi da yatsa, sannan ta nuna ƙofa ta ce, "Who is that girl, boyfriend?" Murya can ƙasa ya ce, She work for me." "Wani irin she work for you kuma, bayan ka san sharaɗin gidanmu? Dad and Mom know about this girl?" Girgiza mata kai yayi a hankali ya ce, "And I want you to keep it secret, please, Ayoka." Wani irin dariyar renin wayo ta yi ta ce, "Lallai wasa kake, you must be joking, Tobi. Ka san irin trouble ɗin da zaka shiga kuwa? Yanzu nan zan je na faɗa wa Dad kafin ma ka sa kanka a matsala." Ta juya za ta fita, wani irin fisgo ta yayi tare da faɗowa jikin shi har sai da ta tsorata. Fuskanta kawai ya kama ya riƙe yana wani irin mugun kallon da yake mata, ba alamun wasa a idanun shi, kafin a hankali ya ɗora bakin shi akan nata ya fara kissing ɗinta, ba wai don yana so ba, but this is the only way da ya san kawai he can keep this stupid girl ta yi shiru. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke ta fara maida masa da martani tana ƙara shigewa jikinsa kamar za ta suma saboda daɗi. Ya yi kissing nata for about 3 minutes, sannan ya cire bakin shi daga nata yana mata wani mugun wani irin kallo ce, "Don't tell anyone about that girl, understood?" Gyaɗa mai kai ta kawai, idanuwanta sun kankance sosai saboda sha'awa tana ƙara shigewa jikin shi ta ce, "Okay, baby, but who is she?" A nitse ya faɗa mata abin da ke faruwa zuwa account number da ta bashi jiya, sannan ya ce, "I'm just keeping her here for the wani lokaci kafin na samu yadda zan yi da ita. She is too small To be left in the street alone. Gyaɗa mai kai kawai ta yi cike da gamsuwa ba tare da ta kawo komai a ranta ba. A bisa al'adar yarinya kamar wannan bata ma isa ta fara soyayya ba balle ta yi aure. Bata yi tunanin komai ba. Murya can ƙasa tana sake shigewa jikin shi ta ce, "But this girl is very kyakkyawa. Shekarunta nawa?" Ya tsina fuska ya ce, "I don't know, but I think that" ya ce 19. Gyaɗa kai kawai ta ce, "Just think of something before anyone ya san da ita. Idan har Dami ta ganta, mun shiga uku." Gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da ya kalli fuskanta ba. Sake kai bakinta kawai ta yi kan nashi ta ci gaba da kissing ɗin shi, sannan a hankali ta ce, "Ba boyfriend, me zai hana ba za mu yi sex yau ba?" A hankali ya ce, "You know I don't wani abin nan akan sex. Babu abin da nake ji a kai. I don't fancy that I can have premarital sex." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma fa dukanmu mun kai Munzali kuma za mu yi aure. Gashi nan fa dukanmu, kai ma kana so kuma kana acting kamar wani, muna acting kamar wasu couple. Dubi yadda dai abin yake. I understand you. Ka san dai ina rufa maka asiri. Tunda har na amince za mu ajiye yarinyar nan a nan, na rufa ma asiri, ya kamata mu yi wannan. I even want to zan je ɗakin Dad na yi bayani. Sannan kuma kaga har ɗakin Dad na je na sato maka account number nan saboda kai. Ka san dai idan aka kama mu, irin fushin da za a yi da mu da hukuncin da za a mana ko." Ya tashi ya ce, "That is why I agree to be your boyfriend. Let me shower." Da sauri ta tashi ta riƙe shi ta baya ta ce, "Gaskiya we are going out tonight, all of us, domin mu je mu ɗan huta. Har wannan yarinya ya kamata mu fita da ita ta ga garin Lagos. Sai mu je har club ko." Wani irin kallo ya mata ya ce, "I can't take a small girl like wannan karamar to club. Excuse me." Ya wuce daga wurin ɗin ya ɓangaren kaya inda ya je wurin wanka. Wani irin murmushi ta yi ta kai hannunta kan lips ɗinta ta taɓa tana washe baki. Tobi actually kiss her for about 3 minutes. Wallahi wannan abin ya kai ta. That's the best 3 minutes of her life a rayuwarta. Murmushi ta yi kawai sannan ta ƙara cewa, "In dai har akan wannan ne, to zan baka sport. In har hakan zai sa sport ɗin da zan baka ka so ni yadda ya kamata, to zan baka sport. Za su taimaki yarinyar nan, this innocent girl. Bari ma ta je ta ganta." Tana ta tunani kawai ta ajiye jakarta a ɗaki ta fito ta yi ɗakin ɗaya ba inda take suspecting nan zai sa ta. Nan kuwa ɗaya ta tarar da ita tana zaune a ƙasan kafet ta maƙale jikin gado, har lokacin gabanta na faɗuwa ganin wata ta ganta da bata san waye ba. Tana jin buɗe ƙofa ne ta ɗago kanta da sauri. Ganin Ayoka ne kawai yasa ta yi murmushi ta ce, "Hi, hi, beautiful girl, don't be jin tsoro. I'm Ayoka, Tobi's wife to be. Ina gama service za mu yi aure, so don't worry, okay? Together we will protect you." Gyaɗa mata kai Fatima ta yi a hankali ta saukar da kanta ƙasa ta ƙariso ɗakin, har lokacin tana sanye da wannan takalmi mai tsayin, har bakin gado kusa da Fatima da take ƙasa. Ta kai hannunta ta kamo kitsonta ta ce, "Wow, this is your hair." Gyaɗa mata kai Fatima ta yi. Ayoka ta ce, "Kina da gashi sosai. What is your name?" A hankali ta ce, "Zara." Ɗan murmushi Ayoka ta yi ta ce, "Ban taɓa jin sunan ba, but anyway, my name is suna na Muduma'inna Ayoka Olusoyi. Kai kai kai, Olusoyi. But anyone call me with my Yoruba's name Ayoka, so you can also call me Auntie Ayoka. I'm 30 years old. Ina karatun pharmacy na a UK, Tobi kuma ya yi accounting nashi a Australia. Ya riga ni makaranta, duk da dai we are mate. Har service ma ya yi, ya yi masters ɗinsa a 27. So I'm a pharmacy. Karatu na dai was slow saboda bana wani karatu sosai. Ina da issue da yawa, sai dai a halin yanzu Allah ya yi gashi na gama, ina ma service ne. Abin da nake so ko abin da na fi so shine rawa. Bana girki, bana wanki. Mu yaran familin mu ba sa aiki, sannan kuma duk abin da muka ga dama shi za mu yi.
Iyayenmu suna matuƙar son mu sosai. Yanzu ma za mu yi abin da duk muka ga dama ni da Tobi a soyayyar mu. Ba za mu jira wai sai mun yi aure za mu yi sex kai. Shiru ta yi bata ƙarisa maganganunta ba jin buɗe ƙofa. Da sauri ta ɗaga kai, ganin Tobi ne ya yi wanka ya sa ƙananan kaya, tirikwata da farin riga, wadda ya sa ta ce, "Baby, join us, ina ta hira da yarinyar nan." Ɗauke kai kawai yayi daga kallon da yake mata, ya kalli Zara da kanta ke ƙasa ya ce, "Go to the kitchen, ki je ki mana girki. Ayoka, let's go." A hankali ta tashi kamar yadda ya umarce ta, kanta a ƙasa ta zo ta bi ta gefe ta wuce ta sauka ƙasa a hankali. Sannan Ayoka ta taso ta ce, "Baby, this is small girl is beautiful wallahi." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Let's go ƙasa." Bin shi ta yi tana ta surutu ta ce, "But da kace ta je ta yi girki, yanzu wannan karamar yarinyar ta iya girki?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "That is our different." Zama yayi akan kujera ya ɗauki remote, ita kuma ta zo ta kwanta akan kafar shi ba tare da wani abu ba ta ce, "Na gaji wallahi." Bai sai mata komai ba ai fara ƙoƙarin kunno musu kallo inda aka danna ƙararrawa. Sai da ya fara kallon hanyar kicin sannan ya ba da izinin shigowa. Mom sai ta shigo ta aiko musu da breakfast har ɗaki saboda ta ga Ayoka ta zo. Murmushi Ayoka ta yi ta ce, "Mom, na so na sauko." Suka ci gaba da kallo ba tare da sun bi ta kan abincin ba. Buɗe fridge ɗin kawai ta yi, ganin babu kayan abinci, abincin da bai da shi a wurin ya sa kawai ta ɗauko wake ta wanke, ta yi blending nashi a blender, sannan ta ciro kwai da kifaye da ta yi boiling nasu, ta haɗa gangariyan alale. Ita fa a rayuwanta sai dai in bata ga kayan haɗi ba, sai dai kuma in an hana ta girki, amma idan ta samu kicin da komai tana so ta gwada duk abin da ta gani. Sannan ta je ta yi duk abin da ya kamata. Bayan ta gama haɗawa ne alalen da ke kan wuta kafin ta bar shi shi ma, inda ta je ta haɗa fruit juice, pineapple kaɗai ta gani a fridge ɗin da wani ƙaton kankana. Hakan ya sa ta fere ta je, hakan ya sa kawai ta je ta firi ta je ta yi duk abin da za ta yi, ta ɓare, ta niƙa, ta yi komai, ta koma gaban gas ta ci gaba da girki, inda Ayoka na kwance kan cinyar shi suna kallo. Sai da ta haɗe yawo ta ce, "Wai wani irin abinci yarinyar nan take ne take neman kashe ne da ƙamshi haka, boyfriend?" Ko kallon ta bai yi ba, ya ci gaba da kallon shi, wadda hakan yasa ita ma ta yi shiru tare da taɓe baki ta ce, "Miskilin banza kawai." Fara zuba musu kawai ta yi a wani plate bayan ta ciccire su daga leda ta sa musu guda biyar ne, inda ta zuba musu miyan ɗin da yawa a gefe. Sannan ta gama duk abin da take buƙata ta sa a tire, ta ɗauko fork guda biyu ta ajiye gefe, sannan ita ma ta saka wa kanta guda ɗaya da cokali da miya. Ta wuce fridge ta ciro juice ɗin nan ta buɗe, ta zo ta gama komai ga baki ɗaya ta manta da ɗayan hannunta da yatsunta da ke kan bakin fridge ɗin nan. Kawai ta sauke murfin, wani irin datse mata hannunta ta yi ihu ta tsandara sosai. Yana zaune a kujera yana kishingiɗe, ya ɗora ƙafafun shi kan center table. Ayoka ta yi filo da cinyar shi. Ya ji ihun Fatima a kicin. Da sauri ya sauke ƙafafun shi, sannan ya sauke ya tura kan Ayoka daga wurin, ya tashi ya kicin, ita ma ta biyo shi da sauri. Buɗe kofan ya yi kawai ya shiga yana kallon ta, ganin ta zaune ta jingine da fridge, ga juice ɗin nan a gefenta a ajiye, tana yarfe hannunta na hagu tana share hawayen da ke bin fuskanta da hannun dama. Ya ƙarisa inda take ya tsugunna daidai lokacin da Ayoka ta ƙariso, ita ma ta shigo ta tsaya daga bakin ƙofa. Hannunta da take rufewa ya karɓa yana kallo da sauri, ganin yadda yatsun suka yi jajir. A hankali ya ce, "What happened?" Kasa magana ta yi, ta nuna masa bakin fridge ɗin nan tana kallon hannun da ya riƙe, yana kallon ta. Haka yasa a hankali ya ce, "Ya matse miki hannu ne?" Ta gyaɗa masa kai ba tare da ya yi magana ba, wasu hawaye yana ƙara zuba. Ɗaya hannun shi ya kai fuskanta ya share hawayen, murya can ƙasa ya ce, "Sorry." Ƙara gyaɗa masa kai kawai ta a hankali. Ya tashi inda yake riƙe da hannun ya tada ta tsaye, za ta zuwa bakin sefi na famfon wurin, ya tsara ruwa a ƙarƙashin wurin, ya je ya kalli fuskanta yadda yake kallon hannun nata ne ta wani iri da baki irin na waɗanda suka yi kuka. Ya ɗan matse hannun kaɗan kawai ta ji yana rage zafi. Sakin hannun kawai ya ce, "Where is your food?" Nuna mai ɗan ƙaramin plate ɗin kawai ta da ta saka nata guda ɗaya ta Da ta yi da miyan a gefe ya ce, "Wannan ne abin da zaki ci?" Gyaɗa mai kai ta yi har lokacin ya bar ta ya je wajen ya ɗauko tiren ya ɗora a plate ɗin kawai, sannan ya kalli jug ɗin ya ce, "Wannan juice ɗin ke kika haɗa?" Sake gyaɗa kai ta yi kawai ya ɗauka sannan ya sa a kan tire ɗin ya ce, "Mu je." Ya wuce ta bi shi a baya. Matsa musu Ayoka ta da take bakin ƙofa ya wuce, ita ma ta sake juyowa ta bi su da kallo, tana jin wani iri a ranta. Tobi ya fara bata tsoro, bata ma taɓa sanin zai iya irin haka ba. Tobi da ke da halin I don't care, sai kuma kawai ta kawar da tunanin ta ce, "Come on Ayoka, you are over. Kin wuce wannan wurin. Me ma Tobi zai yi da wannan ƙaramar yarinyar ɗin haka wadda bata ma girma ba? Come on, bar wannan tunanin kawai."